أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sadar da mu dukkanin alkhairan da ke cikin cryptocurrency baki ɗaya. Allah ka tattaro su ka ba mu su. Allah, dukkanin sharrukan da ke cikin cryptocurrency baki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ka nesanta mu da su. Allahumma amin. Alhamdulillah, bayan gabatar da gajeruwar addu'a, ina da tunatar da mu da ni kaina cewa mu duƙufa ka'in da na'in ga yin addu'a wa wayannan project masu albarka. Mu yi addu'a cikin sallah, mu yi ta cikin dare, mu yi ta da rana, duk inda muka tsinci kawunan mu, mu yi addu'a sosai. Mu yi addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala fatan nasara. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa su fito da farashin GCV na dala 314,159. Mu yi addu'a ga Sidra ya fito haka, mu yi addu'a ga Pi ya fito haka. Idan muka kai goshin mu ƙasa wajen sujada ga Allah, kar mu manta da wannan addu'ar. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, sa kuma duk wanda ya mining ɗin Pi da Sidra ya zama silar arzikinsa baki ɗaya. A taƙaice, jiya mun sha kiraye-kiraye da yawa da kuma turo screenshot kala-kala ga sunan na baƙin abubuwan da ake gani. Na sha faɗa muku cewa muddin kana yawo kan Twitter handle, kana yawo kan Facebook, kana yawo kan Instagram, kana yawo kan kowane each social media, TikTok, za ka riƙa ganin wasu abubuwa wanda za su ma baka dariya idan kai asalin pioneers ne na gaske. Da na ce asalin pioneers na gaske shine mutum ne da tun 2020 ko 2021 ko 2022 ake ɗauki ba daɗi shi har zuwa yanzu. Duk wanda ya fara mining 2020, 2021, 2022, 2022 ko yawwa zuwa yanzu, to shine asalin pioneers, shine ake ta ɗauki ba daɗi da shi. To duk wanda yake wannan ya kalli abubuwan da ke gudana social media, dole ya fashe da dariya ko kuma dole mamaki ya sai shi. Iya wannan ɗaya ya isa ya gazgata to wasu mentors da suka bashi update na gaskiya akan sabga ta mining, saboda shi ya san waccan gaban da aka fito, duk abubuwan da wayancan mentors suka ambata cewa zai kasance a cikin wannan space ɗin, gashi nan yana gani. To menene ya rage daga cikin abubuwan da suka ambata? Shine ya zama billionaire. Iya shi kaɗai ne abin da ya rage. Duk inda ka shiga social media ko ta wani gefe, ba abin da ake magana bayan Pi Network da Sidra Bank. Ko ta ina idan ka shiga, ko ta ina Pi Network, Sidra Bank. Wanda da yake musu wannan ya je kai ya searching na Pi Network ko Sidra Bank akan shafinsa na Twitter handle, akan shafinsa na TikTok, akan shafinsa na Instagram, akan shafinsa na Facebook. Duk inda ka je kai searching, me zaka gani? Eh, zaka ga dukkanin sababbin update ne ake ta yi akan Pi da Sidra. Zaka ga sababbin fuskoki ne ke ta update akan Pi da Sidra. Zaka ga baƙin mutane ne, zaka ga manyan mutane ne, zaka ga masana ne, zaka ga masu kuɗi ne, billionaire people, su ne suke ta update, su ne suke ta rubutu akan Pi Network da Sidra Bank. Iya wannan ɗaya ashe ka ce alhamdulillah. Saboda me? Ka yi nasara akan tafiyar da ka ɗauko ta shekara wa shekaru. Allah ta'ala ya sa mu dace. Akwai screenshot da mutane suka turo min da yawa, musamman shi karan kansa main shafin su wanda su suka yi rubutu a kai, Sidra Bank. Kamar yadda nake ambata muku ko da yaushe, da Sidra Bank da Pi Network ba su da lokacin da za su yi update, ba su da time. Da Pi Network da Sidra Bank, ko me za a samu, sai dai a ce muku wani mai alaka da su ya zo ya yi rubutu, an ɗauko an kawo muku. Ba su da time ɗin, saboda duk lokacin da aka ce gashi ana hidimar biki, ango baya da lokacin gayyatar mutane, bai da lokacin da zai ɗauki waya ya kira wani ya ce mai da Allah ala hidima ta ka zo, bai da wannan time. Wannan nauyi naku da ku na abokanansa. A duk lokacin da ake hidimar biki, kar ka kuskura ka ɗora ma ango laifi ta wannan gefen, bai da time. To ka ɗauki wannan tafiyar, shi ma haka ne. Pi Network da Sidra Bank, kowane ko team ɗin su ma, wannan gabar da aka ciki ba mai time ɗin da zai zo yi rubutu a kai, sai dai wasu masu alaƙa da ko team ɗin, ƙannan su ne, yannan su ne, abokanan su ne, abokanan aikin su ne. To su kaɗai ne su wane wace gaba, to ala gaba kaza, sai ka ji kai tafi akan Twitter handle, saboda kai ka san ba zai gaya ma ƙarya ba, kai kuma ba za ka gaya ma al'umma ƙarya ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka wasu sun tuturo min screenshot da yawa, misal musamman screenshot na demo day ɗin da aka yi a Qatar, ko demo day, cewa wannan demo day ɗin gaskiya ne, gaskiya ne mana. Ya ga har bidiyo kala gani na Aljafari yana magana, yana faɗin matsaltsalu da abubuwan da matakan da aka taka da cigaban da aka samu da inda aka, inda za a je da inda ake. To me naka na hannu na gaskata ku ƙarya? Yayi da Larabci, yayi da Turanci. In baka da Larabci, ga Turanci nan. The demo day is the final milestone. Ɗaya daga cikin screenshot ɗin da wanda ya turo min kenan, kuma na je na bibi screenshot ɗin, na ga inda ya samo shi. The demo day is the final milestone, milestone, milestone. Idan aka ce milestone, kamar na tsani ne, kamar na abin nan, an riga an kai kusan gaba ta ƙarshe.
An riga an kai gaba ta ƙarshe ta wato ainihin aikace-aikacen da ake na Sidra Bank. Yanzu ana daidai wata gaba ce wadda abin da ya rage aka a nuno mana shine DEX. DEX wannan rubutun na gashi da kuke ta cece ku ce akan cewa gaskiya ne an ce 25 ga wata. In ba ku manta ba, kwanan baya an yi magana akan cewa 24 ga wata za a yi mene? Na manta mene magana ne na KYC. Yau za a yi dakatar da submitting ɗin KYC. Da yawa akwai wanda sun turo min wannan screenshot ɗin kuma sun min tambaya akai. Nace ba na da masaniya akai ko ban san inda suka samu wannan rubutun ba. Wannan rubutun da ake ta yawo da shi na magana DEX za ta bayyana 25 ga wata. Magana ta gaskiya, duk cikin core team ɗinsu ko kuma mutane da suke da alaƙa da core team ɗinsu, gingima gingima, manya manya waɗanda muka sani, ƙalilan daga cikinsu ko in ce kaɗan daga cikinsu, wannan rubutun na gan shi akan shafin su. Asalin ƙware ƙware core team ɗin bata fito ta yi wannan magana ba. Iya abin da suka yi wannan rubutun ne da wannan ya turo min. Yawwa, cewa komi ya zo ƙarshe akan tafiya ta Sidra Bank. To kun ga wannan magana idan muka zo muka haɗa ta da waccan magana ta cewa 25 ga watan Disamba ko 25 ga watan Disamba cewa za a yi DEX za ta bayyana. To kun ga idan muka ɗauko waccan maganar muka haɗa ta da take nan, magana tana iya zama gaskiya ko da akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Saboda ban cika hitowa fully in yi magana kan al'amari muddin ba akan main shafi an kai rubutu akai ba. Amma tun da mutane ne wanda suke da alaka da su, na ga wannan mai shafi yana da alaka da su sosai. An gane ai. Maganar tala na har aka ina jin in ban manta ba akan shafin GNL su ma sun yi magana, ina ganin in ban manta ba. Akwai mutane da yawa waɗanda suke da alaka da core team ɗin wanda an yi bincike an gano yes, gaskiya suna da alaka da su. To sun yi rubutu akan shafi su akan wannan magana cewa 25 ga watan Disamba DEX za ta bayyana. Na so su na ji wasu suna daɗe a cikin voice ɗin da ƙari cewa har da farashi. To ni dai ban ga wannan ba tsakani da Allah. Iya wannan abin da na gani kenan. Shi karan kansa ba jira magani sai abin ya tabbata. Allah ta'ala ya sa mu dace. A taƙaice iya abin da zan iya cewa kenan dangane da wannan magana ta 25 ga wata DEX za ta bayyana. DEX za ta bayyana, yes, haka ne, insha Allah DEX za ta bayyana. Amma kar ka zo DEX ba ta bayyana ba ka zo ka ƙirƙira bacin mutane da ganin laifukan mutane. Iya abin da muke so mutane su fahimta shine Pi Network da Sidra Bank fa an zo ƙarshe. In ka yadda, in ka yadda, in ka imani, in ka kai, in ka imani, in ka kai. Iya azaba da nake sha ta me ta yan baiwa ta isan yan baiwa. Saboda daga jin wasu questions ka san cewa mutanen nan ne waɗanda da su aka yi zage miners, pioneers, su ne suka shigo mining yanzu. Saboda wani question da za a yi ma abu ne wanda aka tun 2022, wani question da za a yi ma yanzu tun 2022 aka riga aka yi abu, kuma duk wanda ya mani wannan lokacin ya riga ya iya abin, ya san shi. Sai ka ji wani yanzu zai ma tambaya akai. Shi yasa duk question ɗin da mutum zai zan iya saurare ni kuma ya mai bayani, saboda ni ina da yakinin cewa da shi aka yi kiran muku mahaukata yanzu ya zo ya fahimci abin. Wani tsakani da Allah fahimta abin ne bai ba, bisa ga tsakani da Allah fahimta abin ne bai ba, yanzu ne Allah subhanahu wataala ya fahimta shi, yasa muke sauraron su. Wani kuma a'a, ya ga wuta, ya leƙa ɗakin, ya ga wuta ne ya dawo, ya gano cewa to wannan fa wuta gashin biredi ce, kuma wannan biredi an riga an gasa shi. Mina ne za a yi? Za a buɗe shayi mai kauri da madara a ci. To idan har ya kuskure aka kawo madaran nan da shayin nan wannan ɗakin ba a shiga da shi ba, to akwai matsala. To shi yasa sai ya dawo. Akwai manya-manyan cryptorical yan crypto na arewacin Najeriya waɗanda in sun manta, mu ba mu manta ba, an yi ɗauki ba daɗi da su akan ɓacin Pi tun kamin Sidra kunno kai Pi automatically abin da suka nuna wa mutane cewa Pi ƙarya ce. Billahi la ilaha illa huwa, yanzu su ne suke ƙoƙarin soke duk wani wanda ya ɗauki ba daɗi da su yanzu gami ga idanun communities. Da ka zauna babu tafinta tsakaninka da wayannan mutanen manya manya suna da kuɗi, suna da kuɗi, saboda su kuma wanda suka yi promoting ɗin Pi wannan lokacin ba su da abu. Ɗaiɗaikun su ne ma da ɗan fara samun wasu kuɗi yanzu sun fahimci abin. To saboda ba su da kuɗi sai suka yi ƙoƙarin lura da su ce ai mu ne muka samu, mu na ƴan crypto gaske, saboda wancan ƙarya ne kakkubi. Sai mutane suka ƙi biya. Sai yanzu ne da jama'a suka ga wutar gashin su. Wallahi wani ɗan boko ne zai je ya zurfin bincike, zai je ya zurfin bincike ya gane cewa ya kuskure rashin mining ɗin Pi. Su ne suka cewa su la amshe ma yara account. Wallahi malam a amshewa. Saboda haka a taƙaice Pi Network da Sidra Bank, dukkanin mentors ɗin da yake kawo muku update akai yanzu, wallahi sai dai gutsuru ya kawo muku, sai dai gutsuru ya kawo muku. Daga cikin mentors ɗin da nake sauraron voice ɗin su jiya, na saurari voice ɗin mutum biyu, na saurari na Malam Abubakar Sadiq, na saurari na Malam Adamu Jaja, jakar sharhi ko mai jakar sharhi. Akwai wata kalma ta ƙarshe da Malam Abubakar Sadiq wanda da ya ji voice ɗinsa na ji abin da yake cewa shine wannan maganar kawai sai dai a yi ta haka, amma mi update ɗin ya yi tsayi, idan za ka yi ta yi abin zai yi yawa saboda abin yana nan. To gaskiya ne abin da Malam Abubakar Sadiq ya faɗi, abin yana nan Bridget. Wallahi malam, iya Twitter handle ɗin in kace za ka ɗauko bayanin da ke kai na mutane masana a kai waɗanda kai ka sani cewa gidan ilimi in suka biyo sai dai ka ce ranka ya daɗe. Wai su ne a can suna ta bayani akan Pi Network da Sidra Bank. Ka je ka mallaka, ka riƙa, ka riƙe, ka tsare, kakka ba kowa, kakka saida, kakka ce. Ita kalma ta kakka saida, kakka saida bai ma kamata a ce Allah ta ba yanzu. Ai wancan wannan babin ina jin Malam Nura ne ko wani ne ya magana akan jiya, ko Oga Dan Gaye ne, in between ne na mace ko waye ne jiya ya magana jiya. Ai kalma ta kakka sai yanzu an gama ta. Ka saida ma je ɗauki abin ka saida. Allah ya sani ni ban ganka ba, ina gumi zam ne.
Malam Abubakar Sadiq bai ganka ba, yana Kaduna zamne. Malam Adamu Jaji yana Katsina. Oga Ɗan Gaya yana Kano. Oga Aljasawi yana Jos. Ga su Malam Nura can, ga su Amtiri can, suna Gombe, ga su nan da yawa birjit, su Oga Sadam Yusuf, su Abu Ubaida, su Ubaidillah, duka wannan kowanne yana nashi jiha zamne, yana kuma nashi yanki zamne. Ya ganka? A'a, ya zamana ya yi research da kansa, ya yi bincike da kansa, ya ɗauko, ya yi voice, ya aiko maka sako har cikin ƙwaryar ɗakin da kake kwance kana saurari na yanzu. Kaga kenan wannan ko da bai yi saboda Allah ba, ko da bai dan Allah ba, a'a, ya taimake ka kai. Saboda mi? Ya fahimta ka inda aka yi, ya fahimce ka al'amarin, kana kwancin ka ya kawai ka ji voice. Duk wannan bincike shi ya zamna ya abansa cikin dare, ya ɗauko ya kawo maka. Menene yasa ba za ka iya zurfafa tunanin ka iya gane cewa shin abin nan dan ka kai ake yi ba, ba dan shi yake yi ba? Na sha ambata muku cewa muryoyinmu ba su nesa ga ɗokewa. Daga lokacin da an ce muku an je ɗaya daga cikin biyun wa'annan coins ɗin, Pi Network ko Sidra, ɗaya daga cikin su ya je kasuwa, wallahi malam, muryoyin mu za su ɗauki. Zaka daina jin Malam Adamu Jaja, zaka daina jin Malam Abubakar, ni zaka daina jin muryata, ɗaiɗaikun mu duka zaka daina jin muryoyin mu. Me dalili? Hada-hada ta crypto can ta saman gaba ɗaya ta ɗauke mana hankali. Hada-hada ta kuɗi ta ɗauke hankali, an samu kuɗi. Wallahi ta ɗauke mana hankali. Kowannen mu na da yana zaman miliyan 500 ba zai zo ya maka wannan voice ɗin ba. Ba zai zo ya maka shi ba. Wallahi kowannen mu na duk wani mentor zaka ji muryarsa. Kenan ashe idan ya samu shi muryarsa za ta ɗauke. Za ta ɗauke ne ɗib ko kuwa ba za ta ɗauke ɗib ba. A'a, sai dai yana wasu ɗaiɗaikun wurare waɗanda iya can ne kawai ake jin muryarsa. Iya can ne kaɗai ake jin muryarsa. Yadda kake jin muryarsa haka publicly to the public. Everybody hear his voice. But wannan lokaci bai da wannan time ɗin. Allah ta'ala ya sa ana fahimta ta. To kenan ashe ya kamata a ce mutane su fahimci cewa da aka kaje ka yi KYC, cewa da aka kaje ka yi mainnet checklist, cewa da aka kaje ka duka ka yi preparation din dukkan wasu requirement da aka ce ka je ka gyara Pi ɗinka, ka gyara Sidra ɗinka, ka yi mining, ka tara coins. Ashe dan kai ka mallaka ake magana, ba dan mu mu mallaka ba. Ba wani wanda ake cewa ya je ya tara coins zai ba wani mentors. Ba wani mentor da ke azama harajin ba ni coins kamar iya kaza. Ba wani mentor zaka kiransa kai masa tambaya. Kai masa tambaya haka ne tsammanin cewa wai dan ka bashi coins ko wani abu. A'a, babu shi. Ba duk girma arewacin Najeriya muna jin daɗi da wannan. Wallahi ko rantsuwa ni ba zan yi kafara ba, da a ce kudancin Najeriya sun fahimci Pi yadda muka fahimce shi, wala da ba wannan tafiyar za a yi ba. Da a ce kudancin Najeriya suna da ilimin Pi yadda Allah subhanahu wataala ya ba mutanen mu ilimin Pi da ilimin Pi da Sidra, wala da ba wannan tafiyar za a yi ba. Ku dibi 'yan kudancin Najeriya fa, wani iskanci da ya fito kwanan nan, wai za a je a zauna wai a transaction na coins a Oyo State ko ina ne, na manta. Wannan me yake nufi? Lokacin Pi Network suke saka dokar kar a yi transaction na Pi da yawa domin za a hukunta wanda ya sai da wanda ya saida. Wai wannan lokacin ne za a je kudancin Najeriya wa a kirkira wani kasuwanci. Wato an fahimci mu mutanen mu har zuwa yanzu Pi a zuciyarsu ƙarya ne, ba zai fito da farashin dala 300 ba. An fahimci haka. To wace hanya ce za a bi a karya mu? To wannan plan ne, ba ko nawa aka sai Pi ɗinka zaka saida ba, saboda ga banza ka same shi haka ke ɗauka ai. Ka same shi a banza, ko nawa aka sai Pi ɗinka zaka saida, saboda haka kai iya kuɗi kake so a baka ka je ka kashe. To wace hanya ce za mu karya wa'ancan 'yan arewa? Wancan southern people, wa'ancan aboki people, haka suka ce mana. Ya za a mu karya su? Sun lunka mu lunkin mu lunkin da Pi. To saboda haka idan muka saka su mu samu su main account, wannan ina shiga basira ce ba ta bace tasu. Idan muka zo muka samu su main account mun yadda ai block ɗayan ga account ɗin an je mainnet, sai mu yi amfani da su wajen saye da sayarwa ta gefen su. Bi ma'ana mu saka su, mu lafta musu kuɗi su riƙa turo mana Pi ta hanyar. To ya za a shirya wannan dasisar? Mu nuna musu cewa mu ne nan kware-kware maza mu riƙa saye da sayarwa na tsakanin mu. Kun ga su ɗin idan suka ji cewa muna saye da kima, za su riƙa turo mana Pi 100, 200, 300. Dole dole za a yi block ɗin account ɗin su ya je open mainnet. Siyasa ce dasisa ce irin ta arnan kudu. Na yi tsammanin cewa da Malam Abubakar Sadiq ya zo ya yi wannan voice, na mance wani voice ya buɗe komi, jama'a sun fahimce shi. Har yanzu jama'a ba su fahimce shi ba. Kaf Afirka, Najeriya tana cikin jihar ƙasar da na tara coins na Pi da Sidra. Tarawa tarawa wanda ba ku taɓa tunani ba. A Najeriya, arewacin Najeriya, a iya Kano kawai a gaya maka Pi ɗin da yake Kano sai hankalinka ya tashi. To ina yake? Ina yake Pi ɗin? An tura Ingila, an tura Amerika, an tura Dubai, duk sun kwashe. Wani yana nan kudancin Najeriya, wa'annan manya manya yan crypto su Obi Cubana, galibi ire-iren manya manya ba za su hito su ce ai mu ne ba. No, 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 ba za su fito ba. A'a, sai dai yaran su za a saka su zo su riƙa sai Pi. Iya sayan da ake wa Pi, kai yanzu hankalinka bai baka wani abu sayan da ake yi. Tambayi kanka lokacin da kana biya a sai Pi ɗinka 220, neman ka ake yanzu 2,000, 1,700, 1,300 a sai Pi. Bai isa ka tambayi kanka ba? To shi fa jiran fa. Ai magana ta cewa wai kar a saida, ni yanzu sai naka a saida. Ni na san ba za ka zo ka ce in saida nawa ba, ba za ka zo ka ce min in saida nawa ba, ba za ka zo ka ce Naziru saida naka ba, sai min da naka. A'a, Na san cewa ban taɓa ganin, ban taɓa mallakan manyan kuɗaɗe ba, amma alhamdulillah ga ya fahimta da nawa Pi da Sidra, insha Allah har ɗana sai har jika na sai ya cimma Pi ɗin da Sidra insha Allah. Insha ina gaya muku wannan insha Allah ne. Allah shine yake kaddara komai. Amma ta ya za a yi sama da shekara 3? Haba jama'a, ko jaki kake nuna ma haya shekara 3 sai ya gane ta. Sama da shekara 3 ana ta ka mallake fa, kakka da a ce open mainnet ba da kai ba. Shine kawai amsar. Kakka yadda a ce da kai open mainnet kana da lago da laifi a wajen Pi. Kakka yadda a ce open mainnet baka da Pi a hannunka. She wannan kiran kuna tsammanin cewa dan mu muke yin sa? No, dan kai dan boko kake, kayi karatu, ka shiga duk wata kafa ta sada zumunta ka gani, wallahi magana Pi ake yi. Ka shiga duk wata kafa ta sada zumunta ka gani, wallahi magana Sidra ake. Duk wani gidan TV ka ka yi bincike aka tashi ya taɓa magana Pi ko bai taɓa yi ba. Iya abin da ya rage zuwa Al Jazeera, iya abin da ya rage BBC. Allah ta ƙoƙarin nunar da ku cewa wannan abun Allah Subhanahu wata'ala ne ya kalli halin da muke cikin arewacin Najeriya, ya turo mana wannan saƙon daga hannunsu direct zuwa gare mu, amma mun kasa ganewa. Duk wani wanda yake dan content creator a kudancin Najeriya, duk wani wanda yake influencer a kudancin Najeriya, wallahi a wajen su yan arewacin Najeriya wawaye ne, sakarkaru ne. Sun hankalta, sun gano mun mallaki wannan fa za su ƙyale mu da shi. Bature, riƙon leman da Bature ya yi ma Shehu Shagari lokacin da ya je Turai, riƙon leman da Bature ya yi ma Sir Ahmadu Bello da ya je Turai, riƙon leman da Bature ya yi ma Sa Tafawa Balewa lokacin da ya je Turai, wannan abin har gobe da su samu su balantana abin da ke gudana yanzu. Atiku Abubakar ya shiga Turai, kaga yadda suke gwagwarmaya su yaransa Turawan, da sauran masu kuɗin masu Aliko Dangote. To wannan abin yana ɓata musu rai. Sun san kun mallaki Pi da Sidra, su ƙyale ku da shi akan me? Yadda ka san Bature ya addabi baƙar fata, Balarabe ya ma Bature addaba baƙar fata. Dan wa aka saukar da kalma ta magana akan launin fata? Dan wa? Qur'ani akan su waye magana akan launin fata? An gaya muku dan Turawa aka? Dan Larabawa ne. Balarabe ya san kana da Sidra dubu kaza har ya ƙyale ka da shi? Mai ta kira ya kira aka cewa duk abin da a kuskure ga Pi da Sidra, dan kakkaje open mainnet da kuskuren da a hukunta ka da shi, bakin ciki ya ma yawa, ka kau da wannan kuskuren. Why our people are not understand up to now? I don't know what's wrong with us. Always we are talking about these issues, but amma kula ta kawar da abin, kun kasa fahimta. Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Amma magana ta gaskiya, jan kunne da nake ta ji ala ta yi akan a hankaltar, an wuce hankaltar da mutane yanzu. An kai gabar da ka ƙyale mutum, ka ƙyale mutum, iya abin da ka gani screenshot ɗauko ka karanta masa, iya bidiyon da ka gani ɗauko tura masa, fasara masa shi in ka fahimce shi, iya abin da ka samu na update na voice ko bidiyo ko screenshot ɗauko karanta masa, gaya masa kai kiyaye naka, shi kare kiyaye. Allah Subhanahu wataala shine shaida. Duk wasu mentors da ke arewacin Najeriya, Allah saka musu da alkhairi, tun daga kan can na farkon nan, tun daga gabar da Dr. Sani yana voice shi kaɗai a arewacin Najeriya, tun daga wannan gabar har zuwa yanzu ayi mentors sun fi 100, sun fi 100. Ba abin da suke yi bayan voice domin kai mai saurare, ba domin su ba. Dan ka kai suke voice, ka mallaki Pi, ka mallaki Sidra, ka je ka yi KYC, ka je ka yi migration, ka je ka tsare abinka, kar ka ba kowa password ɗinka, kar ka ba kowa Gmail ɗinka, kar ka ba kowa password ɗinka, kar ka yadda password ɗinka ya ɓace, kar ka yadda Gmail ɗinka ya ɓace, kar ka yadda password ɗinka ya ɓace, ka ba shi tsaro. Idan aka je open mainnet da kai da wannan coins ɗin, za ka yi dariya, za ka ji daɗi, za ka yi farin ciki. Shin duk wannan magana dan wa ake? Dan ni nake yi ko kuma dan ka kai ake yi? Wannan magana duka wani mentors da a arewa, shin dan shi yake ko kuwa a dan ka kai yake yi? A cikin kowace al'umma akwai gubba, akwai bargurbi, akwai mutanen banza. Ban ce babu su ba, a cikin mentors ɗin akwai su, amma alhamdulillah ya fahimta da nawa mentors a arewa cikin kashi 10, kashi 9 su don na kirki ne. Duka dan ku suke yi. Kashi 10 ne daga kashi 1 ne daga cikin kashi 10 nan suke yi dan abin karuwar su kawai. Amma ko da mun mutu na, in dai kun bi duk abin da aka ce ku bi akan Pi da Sidra, insha Allah ko da muna kabari na, sai kun yi addu'a ta fatan Allah shi mana rahama da gafara, domin kuna cikin jin daɗi da walwala. Mun mallaki maɗuɗin dukiya. Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa mu da dace. Allah ya sa duk wanda ya mani dan Finance da Sidra Bank su zama suna arzikinsa. Allah shi kaddara wannan shekarun za mu shiga, Allah ya sa shekaru ne da za mu zama billionaires people. Allah shi kaddara Finance Talk su zama mana alkhairi, su zama mana rahama da jinƙai, su zama mana samun mata na gari mu da ba mu da aure, su zama mana arzikin duniya da na gobe alƙiyama, su ba mu iko aikata aikin alkhairi da su. Allah shi kaddara wannan maɗuɗin dukiya mai shiga hannun mu ce wannan watan ko wata mai fita. Allah shi mana arzikin zama billionaires, ya sa abin ya zama rahama, ya ba mu wadatar zuciya. Duk wanda ya mani dan Finance Talk da Sidra Bank, Allah ka tabbatar da wannan gare shi, ba dan ne ba, dan daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, darajar tsarki duk abin da ake tawassuli gare ka, Allah ka amshi addu'a, Allah ka amshi wannan addu'a. Yau ba zan ba da number ta ba saboda na tukun Sidra dawo manin zai yawwa. Eh, ni ma zan je imanin saboda yau kusan sati ɗaya ina fama da yan baiwa, wallahi ba su bari na imanin, kullun kira. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.